Ƙarfi na jiki, in aka samu mai ƙarfi to za ga zuciya tana son ƙarƙarfa. Shi yasa da ga ana yaran ana labarin Iliya ɗan mai ƙarfi sai ka ji an taru ana jin daɗi saboda ba mai karya shi. To ƙarfi yana sa a so abu, to annabi za a so shi. A zamaninsa akwai mai ƙarfin da baya kayuwa, shine Rukanatu. Yana ji da ƙarfi yadda ka san dadadirza haka yake. Amma da suka haɗu da annabi alaihi ce ka musulunta, sai ce sai an kada ni. So yana takama da ƙarfi, ana ce to bismillah. Haka kai annabi ɗaga shi sai nuna wa rana dan fara shi da ƙasa. Ya ce ban shirya ba, ya ce shirya. Sake shiryawa, aka sake ɗaga shi aka nuna wa rana, sake Nana shi da ƙasa. Sai ban shirya ba, shirya. Aka yi masa na uku, dole yadda. Lokacin da aka zo Uhudu, da aka zo ana haƙa gwalalo, wanda ya ba da shawara shine Salman al-Farisi. Daidai nasu kasan radiyallahu anhu, sai suka samu wani kurman dutse a gurin. Sahabban nan da ƙarfinsu da dagewarsu, ramin da suka yi a cikin kwana 6, yau dukkan katafilar duniya sai ta kwan 40 ba ta wannan aikin ba, amma kwana 6 suka yi da hannu. Amma duk da haka aka samu gurin da ya kakare musu karsa yadda za su yi da shi. Aka gaya annabi alaihi ya zo da kansa ya tsarga cikin ramu. A nan ne Anas radiyallahu ya ga an ɗaura masa ɗan dutsen niƙa a haƙarƙarin dama a da ɗaya a haƙarƙarin hagu, an sa igiya ɗaure. Ce me ma'anar wannan? Aka ce abinci ne bai ci ba, kwanan annabi alaihi 3 bai sa ƙwaya a bakinsa ba. Amma da ya shiga ya ɗauki magirbin duka uku iya cire dutsen kaf. To idan ƙarfi yana sa a so mutum, to Allah ya ba annabi alaihi ƙarfin da zuciya sai ta so shi.
Sai launi, daga cikin launi da annabi alaihi salam yake so shine yana son launin kore. Shi mafi yawan abin da ya fi so na launi a tufa alaihi salatu wasallam yana sa kore, shi ya fi so. Duk da yana iya sa jan kaya da sauransu. Akwai ran da aka ce ya saka wata jubba alaihi salamu jaci amma mai ratsin baki, da ya saka ta da wandan, wato ya saka ta ta haɗu, amma hannunta mai tsukewa ne. Da ya zo a lola hannunsa ya ƙi fita, sai ya zare hannunsa ya ta ciki, ya zare hannunsa ya alola. Sabai suka ce ran da suka ga annabi alaihi da wannan jubbar da ya saka ja mai ratsin baki, tun da suke ba taɓa ganin kyakkyawan shiga da kyakkyawan abu mai kyan dare irin yadda suka ga annabi alaihi salatu wasalam a cikin wannan rigar ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin launi da yake so alaihi salam, yana son launin lalle. Annabi yana son lalle alaihi salatu wassalam. Launin sa na lalle kar ka hada shi da komai, ya fito sosai, haske ne na Ubangiji a cikin lalle. So da haka annabi alaihi ke son sa, yake jan hankalin mata su dinga yin lalle musamman a hannu. Akwai ranar da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata mace ta zo yau annabi alaihi salam baya, amma tana cikin bayan hijabi, sai ake magana sai ta miƙo hannu, sai annabi alaihi ya kama hannun, sannan sai ya ce wannan hannun nawaye ne? Sai aka ce mace ce. Shi ko ba ya taɓa hannun mace alaihi salam. Sai ce meye dalilin da mace za ta bar hannunta haka? Ai lalle za ta dinga yi, tana miƙo hannunta ana ganin lalle an san mace ce. Amma yanzu shaiɗan ya zo ya hana mata sa lalle. Daman yi wa Allah alkawari tun ran da aka kore shi daga rahama, ya ce da Allah subhanahu wata'ala sai na zaune gabansa, na zaune bayansa, na zaune damarsa, na zaune hagunsu, duk tafarkin ka mai kyau sai na hana su zuwa, kuma za ka samu miliyansu sun gode maka ba. To idan daga cikin abin da shaidan ya shigo yanzu, sai dai a haɗa shi da kaza, sai a haɗa shi da kaza, an daina yin lallama, sai dai a yi kadangarwa, sai dai a yi wata fulawa, sai dai a yi wani tumatiri, sai a yi wani tattasai da makamantansu dai su ake yi. Wato idan ba a yi sharan masallaci ba, to sai a yi ta gidan giya, ba ma ta kasuwa ba, domin kasuwa gurin da ake abin da Allah yake so. Kuma shaidanu su ta bin mutane, suna ta make su, suna shiga jikinsu, amma sun nace saboda shaidan haka yake so, haka mutane suke so. Saboda haka mutanen yau ko abu aka ce za a yi, aka ce ga maganin shaidan, ba sa ma ya rawa kafa. Akwai wani malami a nan Kano, Allah ji kansa, ya rasu, da azumi yana tafsiri, sai aka zo suratul an'am, aka ja ayoyi, aka ja ayoyi, aka ja ayoyi, sai ce wa'annan ayoyin, sai duk aka tsaya. Da aka tsaya Ana sauraro, sai ce maganin iblis ne, sai ji an yi turus, sai ce na faɗi shi, na faɗi abokinsu, na ce maganin abokinsu na haka kowa ya tirza ta ne kuɗi za a samu da yanzu kwa ɗauko takarda da alƙalami ana rubutawa. To mutanen yau ba sa kin shaidan, ba sa jin tsoron abin da shaidan yake shi ko muki ne, duk abin da ya ɗora mutane a kai wanda zai halaka su ne sa tara su a wuta. Ubangiji subhanahu wataala shi sace da mu inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan magauci ne, firge shi magauci. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'a su ne don zama yan wuta, wutar ma ta sa'ira mai tsananin zafi. Sau da haka annabi alaihi yana son launin lalle a dinga sa shi, ana ƙunshi a hannu, ana ƙunshi a kafa, a kunshe sosai ya fita domin ibada da sun abin da annabi alaihi salam yake so, ba abin da mutanen zamani suke so ba. Wannan wato munasaba ta sa wataƙila nan gaba zan ɗan zo muku da wata kissa da lokacin da aka yi a wannan zamani wajen 1970 ne fa. Wani bawan Allah suka je Ingila, suka shiga gidan zoo, sai ya ga wani bika a gidan zoo ɗin. Ya ga bika, an san bika? Biri. Kun san biri akwai kilka, akwai goggo, akwai bika, dangi dangi ne. To dai je sai ya ga bika, sai a ga bikan ya ɗauko wani abu kamar koya da wata buladi ya bursuna a fuska, yayi wani buzuzu. Sai wannan ɗayan ya ce da abokin tafiyarsa, nan da shekara kaza zan nemo shekarun da ya magana, nan da shekara kaza don matan duniya zan bai da su irin birin nan su dinga burge kowace ka ganta kaga buzinge. Sai ka ta zama buzinge amma ɗauka take wai ta wayewa ta yi. Sai ce duk suna mai da kowace mace buzinge. A sai ce ya aka haka za ka mai da ta? Sai ce to mu sa kuɗi. Aka aje kuɗi, ya ce nan da shekara kaza zan zo muku da tarihin abin insha Allah, nan da shekara kaza duk matan duniya zan bai da su haka. In lokacin ya zo ba su zama ba to ka cinye kuɗi na, in kuma suka zama naka kuɗin na cinye. Ai da shekara ta zo dai sun zama haka, shi ya cinye kuɗin. Shi yasa za ga mace ta ɗauko wani abu algashi algashi ta saka a fatar gashin ido, ta ɗora irin da ake nuna dodanni a cikin fina-finai a tatsuniya, a nuna dodanniya, yanzu su suke duk ganta zai ga dodanniya ce wadana kana so ka tsorata yaro yana kuka irin wannan ake masa, da ya gani sai ya firgita ne, sai ta zo ta saka wannan gashin kanta. Wani lokacin sai a yi mata tiri ya zama na kyanwa, wani lokacin a yi mata kiri ya zama na kariya, wani lokacin a yi mata tiri ya zama na tsohuwa. Haka dai ake ta yanda itsara ɗin nan yanzu haka mata suka zama. Shine masana psychology suke ta da shi hawasul jamal, wato haukan kyau. Sai ga mace a rana wai ta ci kunnen salad ƙwaya biyu, za ta ci wai kar ta yi nauyi, sai ta samu kofin shayi ƙwaya ɗaya ta sha wuni guda awa 24, wai ta zama silanda. Ta zama silanda, wai ba ce kauri ba, tana juya jikinta yadda take so. Sannan wato masu shafe-shafen su ne suka mai da mata haka. Dama ya ce ta hanyar kafofin yaɗa labarai, ta hanyar kamfanonin shafe-shafe cosmetics da shi zan zuga su, da kuma hanyar fashin na tufafi da ake ɗinkawa. A ce yanzu zaki kauri irin fashin ɗin da ake fitowa da shi ba za ki iya za ki iya sa ya miki kyau ba. Saboda haka ta dinga fama kenan, warsa ta kama ta, tana tafiya ta dinga yanke jiki tana faɗuwa, saboda hauka ya taba ta, tana taɓin hankali, wai ita so take ta burge mutane. Babu wani alherin burgewa a cikin wannan. Daman tsara a mai da ita kamar wannan bika din. To ko matan musulmi da na kafirai kusan duk sun zama haka yanzu. Amma sun wayancan da ba musulmi dan sun zama haka ba komai. Amma mu da muke da annabi alaihi salam, qur'ani ya sauka a cikin mu, annabi alaihi yake mana jagora, yake so ya tserar da mu a duniya, tserar da mu a lahira. A ce mun ajiye koyarwarsa alaihi, mun ɗauki wani abu daban mun tafi a kai, ba mu kyauta ba. Kuma ba mu da fuskar da za mu fuskanci ubangiji gobe alkiyama akan irin wayannan abubuwan da muke ba, kuma hujja da za mu ba wa Allah ya yarda. Sannan dama annabi alaihi salam ya ce mana duk wanda ya je gaban Allah kafarsa ba za ta gushe gaban ubangiji ba sai ya amsa tambaya huɗu. Ɗaya daga ciki sai wa Allah bayanin numfashinsa, ya aka yi karar da shi tun daga ran balagarsa har ranar mutuwa, sai wa Allah bayanin yadda ya da rayuwarsa. Sannan na biyu sai an masa tambaya kan gangar jiki, tun.
Daga ƙuruciya har tsufa, ya aka yi tsufa da jikinsa, wani irin amfani da jikinsa. Sannan sai an tambaye shi dukiyarsa ta ina ya samu. In ansa ta fita ya samu ta daidai, to da sauran rana a kaba ko ta ina ya kashi. Ita dukiya kai biyu ne da ita, ta inda ta shigo da ta inda ta fita. Shi sa wanda da zai addu'a akan dukiya sai roki Allah ya bashi halalil mauridi da halalil infaq, wato shigowa ta zama halak, fitar ta ma ta zama ta halak. To sana tambaye shi ilimin sa, yayi aiki da shi ko bai yi ba. Ilimin dan bakura ne wanda za a yi shi ba aiki da shi zai sa mutum a wuta, ko ilimi ne wanda za a yi mai albarka dan adam ya aiki da shi. Kowanne ne sai ya ba wa Allah amsar wa'annan hudun.